ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sayyidina Abubakar As-Siddiq da yake wannan unguwa, ko kuma in ce gari, ko wanda yake ya zama unguwa ko na 'yan shana da ke Kumbotso Local Government a cikin jihar Kano. Kamar yadda gabatarwa ta zo daga da tun kafin fara karatu, wannan karatu ne na ƙarshen wata wanda za mu dinga gabatar da shi in Allah ya yarda a duk Lahadin ƙarshen wata da take watan miladiya. A kamar yadda mai gabatarwa ya ambata, kyan wannan karatu idan za a yi shi a ce a yi shi sati-sati. To amma babu shakka, duba da yawan abubuwa da kuma ayyuka masu yawa waɗanda suke da alaƙa da mu ta kai tsaye da na da'awa, ya sanya karatun aka sa shi sati-sati. To in dai ba a yi wasa ba, ƙarshen dai sai ya koma a sati 2, 3 ba a yi shi ba. Ƙarshe dai haka za a yi ta tsallake-tsallake. To da a sa karatu a irin wannan yanayin, to gwara a haƙura a yi shi. In aka ce ranar kaza za a yi shi, ya zamto tabbas an yi shi. Saboda ita a rayuwa, kamar yadda wani masanin magana yake cewa, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Duk abu mai kyau idan ka san ba za ka iya samun sa gaba ɗaya ba, to kada ka yadda ka rasa shi gaba ɗaya. Tunda dai ba za a samu gaba ɗaya ba, to kada a bari a rasa gaba ɗaya. To saboda haka sai muka ga hikimar a sa wannan karatu ya zamto a wata sau ɗaya. Wannan ba shi ne majalisinmu na wata a wata sau ɗaya ba, wannan ajeri shi ne na uku da nake gabatarwa na ƙarshen wata. Akwai na huɗu ma za a sa a gaba a wani wajen daban. Amfanin haka shi ne tsari ne na isar ga alkhairi ga kowane ɓangare da kuma isar da karatu gwargwadon abin da za mu iya. Matuƙar muna raye da kuma lafiya a tare da mu, za mu yi ƙoƙari da abin da ya zo a gaba, in dai za mu iya yin sa gwargwadon iko na da'awa, ba tare da mun bar shi ba. Fatanmu Allah ya karɓa, Allah kuma ya sanya a cikin mizaninmu, Allah kuma ya yafe mana kasawanmu da kusakuranmu. Salon wannan karatu, game da sanarwa ta gabata, za mu yi littafin Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin na shehin malami Wahid Abdulsalam Albali. Muhimmancin wannan littafi yana da alaƙa da yadda malamin ya tattaro babubbuka masu yawa da suke da alaƙa da alkhairi da kuma imani. Sannan ya mai da hankali wajen tattaro hadisai waɗanda suke da wato jiɓi da tarbiyya ta imani. Saboda haka ya tattara hadisai gwargwadon iyawarsa ingantattu wanda za su kwaɗaitar da mutane akan falalar ayyuka na ibada da kuma falalar ayyuka da suke da alaƙa da imani. Littafin ta wata fuskar Ya yi kama da littafin Riyadus Salihin, ina fatan mun gane. To sai dai yana da wasu abubuwa waɗanda suke ƙari akan abin da nake na Riyadus Salihin, wanda za mu zo a cikin littafin za mu gani. Na biyu littafin shine Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na Sheikhul Islam Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah madaukakin sarki masa rahama, wanda a yanzu haka a kasuwa babu shi, ya yanke. Shi yasa ma da muka to daga kasuwa ba mu to da shi ba, amma muna sa rai insha Allahu rabbi kafin wani ƙarshen watan ko da babu shi za a sai da za a bugo shi. Ina fatan mun gane. Alal aƙalli tunda ya yanke a kasuwa akwai da za su buƙace shi bayan nan, in Allah da sai a kawo kenan. So don haka yanzu a maimakon littafi biyu za mu littafi nawa ne? Za mu fara da littafi ɗaya. Kuma salon karatun za a yi kowane littafi awa ɗaya ne, ma'ana minti 55 biyar. Wancan Ɗariƙus Salihin za mu minti 55. Idan akwai tambaya minti 5 ta isa awa ɗaya. Wancan ma minti 55. Kaga an yi littafi biyu a zama nawa? A zama ɗaya kenan. Kaga in karatun sati-sati ne, an yi karatun sati biyu kenan. Ina fatan mun gane. Hikima take cikin haka shine in kai lissafi za ga cewa in har za a zo ɗin, to za a iya yin tsarin da ma za ka iya yin littafi uku. To amma kasawa da gajiyawa ta mutane, so ita ce take za ta iya dawo da mu baya. Amma sosai nakan yi karatu da ɗalibai na karatun awa 4, nakan yi da su karatun awa 6. Ƙwarai ma kuwa. Ina fatan mun gane. So ya danganta da irin gurin kuma ya danganta da irin mahalli ɗin. An gane? To saboda haka wannan ba wani abu ne ba. To saboda haka za mu jarraba. Idan himmar ku ta fi haka, to mai yiwuwa sai a yi wani tunanin yadda zai zamto an yi wani ƙari a gaba in hakan akwai buƙatarsa. Sannan abu na ƙarshe, yawanci ina da salon karatu guda biyu. Ina da salo na karatu na ƙalailaicewa, ayan san ƙalailaicewa. Kusan kowace gaba ina bin ta filla-filla, sala-sala. Amma wannan salo ina ɗabbaƙa shi ne kaɗai a karatu guda biyu. Karatu na farko shine tafsirin Alƙur'ani mai girma. Saboda a karatun tafsiri ina bin kowace gaba wato sala-sala, filla-filla. Aya ɗaya mukan iya mata darasi uku ko sama da haka. Saboda tafsiri ne, yana da abubuwa da yawa da zai ƙunsa. Ɓangare na biyu da nake masa karatu sala-sala shine littafin mu na Hazal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatun tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne muke gabatar da shi, a wanda mun yi wajen darasi 98 a yanzu na audio. To shi wannan karatu mukan bi shi sala-sala saboda asalin karatun yana da alaƙa da wato kusanto da rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin rayuwarmu, da kuma alaƙanta da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama da rayuwarsa da contemporary world da muke ciki. Saboda haka to ina shigar da issues da yawa da suka shafi siyasar duniya da kuma siyasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tattalin arziki na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tattalin arziki na zamanin mu na yanzu, saboda in fito da musulmai wasu darussa muhimmai a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda a yanzu suka birkiɗe suka zama wani kamar abu na boko wanda ake ganin kamar ba alaƙar musulunci da su. Ana ganewa? Amma ragowar karatuttuka na waɗanda suke ba waɗannan ba, to nakan yi karatu ne a saɗa-saɗa. Ina fatan mun gane. Almuhimmu ma'anar ta fito, kuma karatun ya zamto a kowane level kake za ka iya ɗaukar saƙon da ke cikin karatun. Sawa'an ɗalibin ilimi ne kai, ko yaro ne kai, ko babba, ko mace, ko namiji, to za ka iya ɗauka. Wannan shine majoritin salon karatuna, kuma shi na fi ɗabbaƙawa hatta a cikin lakcoci na. So saboda haka a nan ma irin wannan salon karatun za mu. Saboda haka za mu ɗauki a hadisai daki-daki mu fitar da ma'anoni muhimmai wanda suke da alaƙa da mu. Bincike kuma mai zurfi wanda ya shafi ɗaliban ilimi, wannan a ba su da aikin su su je su ta bincika. Ina fatan mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya mana dace, Allah kuma ya mana gamdakatar. A dunkule dai wannan shine yadda karatun zai tafi. Sai a duba muƙaddima.
Ana gani? Malam ya ce alhamdulillahi wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malam ya ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah wahdahu shi kadai, la sharika la, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, dukkan mulki nasa ne, walahul hamd, kuma dukkanin godiya tasa ce, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah akan komai mai cikakken iko ne. Wa ashhadu an la ilaha illallah, ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma na shaida haƙiƙa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma mai manzansa ne. Wannan shine abin da malam ya buɗe shi, wato gode wa Allah a matsayin wanda ya cancanci kowane dangi da nau'i na bauta. Gode wa Allah zaka iya kasa shi gida uku. Akwai gode wa Allah bisa halittarka, saboda ba kai ne ka zaɓa ya halicce ka ba, Allah ne bisa ni'imarsa da falalarsa ya zaɓe ka kai ya halicce ka. To za ka gode wa Allah alal khalq, wato bisa halittarka dai. Sannan abu na biyu, akwai gode wa Allah da za ka yi wato bisa azurta ka dai, shine alal rizq. Ka gode wa Allah bisa arzikin da ya baka, saboda in wani abu ne naka kake da shi, to sai ga akwai waɗanda suna da abin da ya fi naka kuma wato Allah bai ba su abin da ya baka ba. Akwai ko babu? Akwai. ‘Yan shekaru ne za a ga cewa akwai wanda suka fi ka shekaru amma ka fi su kuɗi. Haka ne? Akwai wanda za a ga sun fi ka shekaru, ka fi su wani abu na duniya. Kaga kenan ba shekaru ne suke ba da ba. Haka in ƙarfi ne na halitta, sai ga wani gabjeji ƙato, amma in ka ce ka 10,000 sai ai da gaske zawiya za a zo da ita. Kuma sai ga wani jani talau, ina fatan mun gane, yana fitar da zakka ta miliyoyi. So kaga wannan arzikin na Allah ne, ya bashi ne ba wai don ƙarfin jikinsa ba. Sannan akwai godewa Allah bisa ni'ima ta imani, saboda shi ma imani wato kyauta ce da Allah yake badawa wanda ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna Allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa liman yaghdabu. Allah yana bawa duniya, yana ba da duniya ga mutumin da yake so, kamar Annabi Sulaiman da Annabi Dawud. Allah ya ba su mulki, ya ba su dukiya, ya ba su sarauta. Kuma Allah yana ba da duniya ga wanda yake ƙi, kamar su Fir'auna da Hamana da Qarun. Amma Annabi ya ce wala yu'til imana illa liman yuhib. Allah baya ba da imani sai ga wanda yake so. Saboda haka kaga wannan shi ma zaka gode wa Allah bisa wannan arziki da ya maka na me? Na imani. Saboda in imani abu ne muktasab da kawai zaka iya yi wa kanka shi, to sai kaga cewa akwai mutanen da in ilimi ne suna da ilimi mai yawa, amma duk iliminsu ya ƙare akan ababen halitta, bai taɓa tsallakawa su gano mai halitta ba. Saboda haka zaka iya tarar da profesa yana bautar saniya kullum ta Allah, idan zai je gurin aiki sai ya durƙusa ƙarƙashin wata saniya ta yi masa fitsari a ka. Wannan fitsarin da ta yi masa a ka, to alamar rana za ta yi albarka, sai ya fito. Kuma profesa ne a wani fanni na ilimi, ko ya ƙirƙire-ƙirƙire. Za ka je ka tarar da mushrikai da yawa masu ilimi na rayuwa, amma ba su da ilimin sanin Ubangiji, ba su san shi ba. Kamar yadda Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. Za ka gansu sun san zahirin rayuwar duniya, amma game da Allah da lahira za ka gansu jahilai ne fitik. Shi yasa a waccan ayar da Allah ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Za mu ga cewa Allah ƙarara ya bayyana mana cewa wanda bai san Allah ba to jahili ne, dukkanin iliminsa jahili ne. Saboda Allah ya ba da shaida bisa cancansa ta zabauta, sai ya lissafa shi kansa a mazaunin na farko.
Sai ya lissafa mala'iku a masahu na biyu, sai ya lissafa wato mutane da aljanu waɗanda suke masu imani, sai ya kira su da ulul ilmi. A nan da ake kira ulul ilmi, ai ana nufin ulul imani, su ne ulul ilmi ɗin. Ina fatan mun gane. Da a nuna maka duk wanda yake da imanin sanin Allah mai ilimi ne, wanda ba shi da wato sanin Allah, to duk iliminsa sunansa ne, sunansa jahili. An gane wannan? To wannan kenan. Malam ya ce wa ba'ad, bayan wannan, fa innan nafsa, ya ce haƙiƙa zuciya, tahtaju fi tariqiha ila Allah, tana buƙata akan tafarkinta zuwa ga Allah, ila mushawwiqat, zuwa ga abubuwan da za su shauƙanta mata, za su sa mata so, wa dawafi', da abubuwan da za su ingiza ta, suna tunkuɗa ta, tadfa'uha alal amali salih, da za su ingiza ta ta yi aiki na ƙwarai. Za mu ga a nan abu biyu malam ya faɗa. Ya faɗi almushawwiqat, ya ambaci kuma dawafi'. Ina fatan mun gane. Me yasa? Saboda ita tafiyar imani, dukkaninmu matafiya ne a cikin tafiyar imani. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqihi. Yaushe kenan? Lokacin da ka rasu, shine tafiyar ta ƙare, yanzu ka zo ga Allah. To kafin ka rasu, to ma'ana kana yin tafiya ne ta me? Ta imani. Me yau ka faɗi, gobe ka tashi, yau ka ci riba imani, gobe ka yi asara, yau ka samu damar ƙara da nafilfili da azkar, gobe kuma sallar farillan ma sai ta wuce ka ne a jam'i. Kaga zama na yadda ake tafiya a rayuwa. Wata rana kai tuntuɓe, wata rana daga inda zaka je har kasuwa ka sumul kalau, wata rana kuma a hanya kai fashi. To saboda haka tafiya zuwa ga Allah tana daidai da tafiya da muke yi zuwa rayuwarmu. Akwai riba, akwai kuma me? Akwai kuma faɗuwa. To amma zuciyar ɗan adam tana buƙatar abu biyu, mushawwiqat da dawafi'. Su mushawwiqat su ne fada'il, ko ka kira su raga'ib, abinda za su sa maka kwaɗayi kai aiki, kamar a ce duk wanda ya yi kaza za a ba shi lada ne kaza. Wayannan su ake kira mushawwiqat, su ne a wani harshen na malamai suke kiran su ar-raga'ib. Su kuma akwai abu na biyu shine dawafi', abinda zai ingize ka ga barin sabo, shine sai a ce maka in kai kaza ga zunubi ko ga uquba kaza. To shine a wani yaren na malamai suke kiran su ar-raha'ib. Ina fatan mun gane. Shi yana Imam al-Munziri ya littafi ya kira shi at-targhib wa tarhib. At-targhib a kwadaita maka aikin alkhairi da falalarsa kai. At-tarhib a tsoratar da kai aikin sharri da uqubarsa kada kai. To wannan shine dalilin da yasa malam ya faɗa cewa zuciya tana buƙatar wannan mashawwiqat da kuma dawafi. Sai ya ce walidhalika, dan wannan ne najidu fi kathirin min al-ahadisi, za mu samu da yawa daga cikin hadisai at-targhib fil a'mal as-salihah, ana kwadaitarwa akan ayyuka na ƙwarai, wa dhikri thawabi, da kuma ambatar lada al-mutarattabi ala fi'liha, wanda yake akan ta irin kai. Za a ga maka wani hadisin wanda yake kaza na lada 10 fixed, an cire abin. Wani hadisin a ga maka wanda yake kaza kamar yayi hajji, yayi umara. A ce maka wanda yake kaza kamar yayi kaza. Wannan sai a fito maka da ladan a ga ma ga abin da zai. Sai ya ce wa laqad jama'atu fi hadha alkitabi, ya ce na tattara a wannan littafi al ahadith allati tahuthu ala a'malil birri wa ta'at, hadisan da suke yin kwadaitarwa a bisa ayyukan nagarta da kuma ayyukan da'a. Ina fatan magani. Wato hadisai da za su kwadaitar da kai akan ka zama nagari, da kuma hadisan da za su nuna maka da'a. Me da'a? Shine hanyar da ake zama mi nagari. Saboda da albirru da at-ta'at suna da alaka da juna. Zama nagari yana da alaka da aikata ayyuka na mi na nagarta ko? Saboda haka ba za ka zama nagari ba sai kana aikata ayyuka na mi nagarta. Saboda haka ba wayo a ciki. Ba zai mu same ka dumu-dumu a aikin sharri ba, sai kuma ka dinga nuna mana cewa wai attaqawa me wannan, baka san shari'a ba. Ina fatan mun gane. Baka san Allah ba, shi yasa kake maganar attaqwa hahuna. Domin da takawar ba za a same ka a hahunan ba. Kuna ganewa ko? Yau ba za a same ka a nan ba.
Wani yawanci wayannan masu wasa da shari'a shine sai su dinga yi maka wannan. Sai ga mutum dumu-dumu a saban Allah, ane masa wa'azi sai ya dinga nuna wai ai tsoron Allah yana ina? Ma'ana yanzu wa'annan ayyukan ka rantsa idan ka kawai zuciyarsa da baka sani ba a nan tsoron Allah ne? To kaga wannan bai san Allah ba, bai ma san me takawa din ba. Domin ita aka ce takawa ana nufin imtithalu awamirillah wajtinabu nawahihi, kwaikwaita abin da Allah ya umarta da nisantar abin da mi Allah ya hana. Wannan shine mi taqawa. To kenan yanzu kai da muka ganka kana saban Allah, ka yi Umar, ka bi abin da Allah ya umarta, ka bar abin da Allah ya hana, to kana da taqawa? To ina mutum attaqawa hahuna? Ina fatan mun gane, kaga kenan babu ita kenan. Sannan hadisin abin da yake nufi attaqawa hahuna ana nufin mahalli kenan. Ina fatan mun gane. Mahalli ma'ana inda taqawa take zaune a jikin ɗan adam shine me? Zuciya. Ba a hannu ba, ba a ƙafa ba, ba a kunni ba, ba a idanu ba, ba a cikin kai ba. Mahallin taqawa yana ina? Yana zuciya. Kuna gane Hausa? To kaga kenan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake so ya maka bayani a nan shine kamar yadda Allah ya faɗa cewa wallahu alimun bi dhati sudur, inna Allaha alimun bi dhati sudur. To me dhati sudur ɗin? Nan ne zuciya. Ita ce mahallin da ake ajiye imani, ita ce mahallin da ake ajiye kafirci. To saboda haka shi Annabi yana magana ne akan in ka tambayi mutum a ina zike ajiye imaninsa, mai imani imaninsa yana ina? In kaga kafiri mai kafirci, kafircinsa yana ina? To ina alaƙar wannan hadisin da goya masu saɓan Allah baya? Ko ku gane Hausa ba? To haka ma masu mata marasa hijabi da mata 'yan fim, sai ga ana musu nasiha sai ce wai attaqwa me? Wai ma'ana dan kaka ganta mara hijabi ka ɗauka wani waye, wai taqawata tana zuci. Kuma da a ce akwai taqwa ba za ta saba Allah da ya ce a saka hijabi ba. Ana ganawa? To wannan shine gaskiyar magana. Allah ya datar da mu. Malam sai ya ce raja'a an ya'mala biha muslimun, ina sa rai ne musulmi yayi aiki da wannan. Fa usharikuhu al-ajra, sai ne tarayya da shi cikin lada, wathawaba da kuma sakamako, fadlan min Allah al-malik al-wahhab, wato falala daga Allah mamallaki mai baiwa. Ana ganewa? Shi kai aikin alkhairi sannan Allah ya karɓa. In kai aikin alkhairi kayi abin da aka saka, shi kuma Allah ya karɓa aikin naka, to falala yayi maka. Kuna gane Hausa? Saboda haka ba dole ba ne ba, kuma bai zama dole ba cewa in kai aikin alkhairi sai Allah ya karɓa, ko kusa ko alama. Da yawa akwai mutanen da sun shekara suna aikin alkhairi amma Allah bai taɓa karɓarsa ba, kuma alkhairi suke yi. Saboda me? Saboda akwai wasu abubuwa da suke hana a karɓi me? Aikin nasu. Kuna gane Hausa? To in kai alkhairi Allah ya karɓa, to Allah ya maka falala ne. Shi yasa ai ɗaya daga cikin magabata Hassan al-Basri ke cewa, ya ce na rantse da Allah da zan sani Allah ya sanar da ni cewa Allah ya karɓi sujada ta guda ɗaya, ya ce da na kwanta mafi kyawun dare, ma'ana ya ce kamar ka ce da na yi bacci har da munshari. Kuna gane Hausar? To saboda haka kullum muna yin aiki ne, to sai mu jira kuma Allah ne ya karɓa. Shi yasa za ku ga a musulunci akwai ibadojin da suna da nauyi ta fuskar lada, amma duk bayan aikata su sai aka sa kai wa Allah istighfari. Me istighfarin? Shine yi wa Allah magiya da roƙo akan Allah ya tausaya maka ne ya karɓa. Idan ka gama sallah da me kake fara? Da me kake cewa? Astaghfirullah. Giya ka sha? Ka san wani fa ya ɗauka istighfari ma fa sai an yi sako ko? Kaga ka'idar da sallah tsafga ka a masallaci gaban Allah, amma cewa kake mi? Astaghfirullah. Tare da cewa sallah tana cikin ayyukan da suke kankare mi zunubi, amma kuma an yi ta an ce ka ƙara neman mi? Istighfari. Haka nan ibada mafi wahala ta zahiri a musulunci, ta zahiri ba ta zuciya ba, ita ce ibada aikin hajji. Ita ma Allah ya ce thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah. Duk bayan an kammala aikin hajji jikin naka yayi tsami, ina fatan mun gane, Sai aka ce kuma ka zauna ka ci gaba da me? Istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rayuwarsa tsaf a cikin da'awa. Shekara 23 nan da aka yi ta ba shekaru ne na walwala ba, shekaru ne na ƙalubale da jarraba iri-iri. Amma da ya zo ƙarshen rayuwarsa sai Allah ya umarce shi ya cike da me? Da istighfari. Aka ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Wannan ƙarshen rayuwar annabi fa. Allah ya umarce shi ya cika ƙarshen rayuwarsa da me? Da istighfari. So kaga kenan ashe karɓar aiki da Allah yake yi wa mutane tafaddulan ne, ina fatan mun gane. Falala Allah ya maka. Saboda haka baya halatta ko kusa ko alama mumini ya yi wa Allah alfahari da aikinsa. Magabatanmu sun kasance mutum zai yi aikin alkhairi tsawon shekaru, amma ranar da aka san yana yi sai ya fashe da kuka. Menene? Yana jin tsoron kada sanin mutane ga wannan aikin ya yi tasiri wajen me? Wajen karɓarsa. Kuna gane Hausar ta? To amma mu yanzu da mutum da wata ɗan guntun buhun shinkafarsa da wani ɗan guntun taliyar indomin sa yana raba mutane ne musu me? Yana musu hoto da bidiyo. Ka gani ka haɗa musu da kunyar duniya ana yawo da su a social media. Akwai wanda yake so rayu talaka? Akwai wanda yake bawa kansa talauci? To kaga kenan ka zo ka sa musu tension biyu. Ka ba su abin da zai ƙare cikin kwana 3 ko 4 ko 5, shinkafar da ka ba su tami ta ƙare. Kuma yanzu ka sa su a social media abin da ba zai gogo ba. Saboda haka sai ga viewers 10,000, 100,000, dubu kaza. An ka gani? So saboda haka kaga akwai buƙatar mu tsaftace tsarin da muke yi wa Allah ayyuka. Allah ya taimake mu. Sai malai ya ce wa kadhalika, hakan nan kullu man qara'ahu 'ala an-nas. Ina sa rai ne tarayya ga duk wanda ya karanta wannan littafin ga mutane fil masajidi, a masallatai. Ina fatan mun gane. Kamar mu kenan ko? To Allah ya sanya mu zama fatina na malam. Yace aula khasa minhu khutbatan, ko ya tato khutba a cikin wannan me littafin, ma'ana kai ka ɗibi ne sai ka cicciro wani abu sai ka haɗa khutba. Aw muhadaratan, ko ya haɗa wata lacca, ka ɗauko hadisan ikhlasi ko wane ne a ciki kai lacca da shi. Yace fil hathi ala ta'a, wajen kwadaitar da mutane su yi da'a, ala ta'atin min ta'ati, ka kwadaitar da mutane su aikata wata da'a daga cikin dawoyin Allah. Fa amila biha muslimun, sai wani musulmi ya aiki da wannan, falahu mithlu ajrihi, shi ma zai samu kwatankwacin mi ladansa. An gane? Yau wai da kuka ga 'yan duniya suna yin referral a harkar zamanin nan ko? In ka kawo mutum ta hanyar kai shiga wani platform sai a ce kana da percentage in kawo shi ko? To wannan referral ɗin an daɗe ana yin sa, amma na me? Na lada. Cewa in ka nuna wa mutane wani abin alkhairi sai suka yi shi, to kana da referral ɗinsu na lada. Kuma wannan bai shafi abin da su za su mi samu na lada ba, kamar yadda shi ma na duniya bai shafi abin da za su samu na riba ba. An gane? Sai ya ce limarawa muslimun, saboda abin da Muslim ya rawaita fi sahihihi al-sahihi littafinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa man da'a ila hudan, wanda yayi kira zuwa ga wata shari'a, kana lahu min al-ajri, zai samu na lada, mithlu ujuri man tabi'ahu, kwatankwacin ladaddakin waɗanda suka bi shi, la yanqusu zalika min ujurihim shay'a, bashi ladan ba zai taƙaice komai daga cikin ladansu ba. Ana gane Hausa? Wato ba a cikin ladansu za a kucila ame ba, a bashi ba. Ladansa zaman kansa yake, ladansu me? Zaman kansa yake. To amma menene shari'a ana? Shari'a shine abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma shari'a shine a kirkiro wani addinin daban da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kun san wani hadisin wasu suna yi masa ƙarin kwaskwari ma ko? Ana ji? Annabi ya faɗa hadisi ya ce man sanna sunnatan hasanatan falahu ajru mithlu man amila biha wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizru man amila biha. To wani sai ya ɗauka wai Shine ka zauna a ɗaki ka ƙirƙiro wani abu mai falala sai ka ba wa mutane su yi, ba wannan ba ne. Ita shari'a a musulunci guda ɗaya ce, shine qul innal huda hudallah. Ka ce shari'a ita ce shari'ar Allah. Ina fatan mun gane. To shi Allah ya ba da shari'arsa gawa ga annabawansa. Ina fatan mun gane. Sai ce wa in tuti'uhu tahtadu. In kuka bi shi za ku mi? Waccan qul innal huda hudallah din, to ya ba da ita gawa ga annabawansa. Shine wa in tuti'uhu tahtadu. Kuna gane wai? Saboda haka kenan ashe wannan abin da ake nufi sunnanta sunna mai kyau shine bin manzon Allah. Saboda babu sunnar da take mai kyau ba ta manzon Allah ba. Babu ita. Duk sunna mai kyau to ta manzon Allah ce. In dai ba ta manzon Allah ba ce to mummuna ce. Wa khairul hadi hadi nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan yanzu misali, wanne fi maka nutsuwa a cikin zuciyarka? A ce wannan ibadar manzon Allah ne ya ba da ita. Sai kuma a ce maka wannan ibadar wani manzon Allah ne ya ba da ita. Wace za ta fi maka nutsuwa normally, ni magana ta gaskiya. Kai, wace za ta fi ma nutsuwa a zuciya? Eh? To yanzu ko a duniya ne aka ce maka wannan girkin mahaifiyarka ne. Ina fatan mun gane. Sai aka ambato wata ababi na misali aka ce wannan kuma girkin Ladidi ne. Ina fatan mun gane, wata ce can baka me. Wanne ne zai fi ma kwanciyar hankali ka ce? Saboda ka san ba za ta cuce ka ba, ba za ta sa maka guba ba, ka san ta, ka aminta da ita, ba wani abu da na halaka da zai zo mi. To amma wannan kuma fa ta ma tana da tsafta, ta ma iya. Ina fatan mun gane. Duk waɗannan abubuwa ne da sai ka hararo su. To kamar haka yake, duk abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam to tatacce ne daga gurin Allah. Lafiya ciki baka lafiya ciki lafiya baka me? Amma abin da yake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to akwai burtati. Duk abin da yake ba na manzon Allah ba akwai burtati. Ina fatan mun gane. Saboda haka zaka sha ne da kazantar wani. Allah ya tsare. Malam ya ce wa as'alullaha, ina roƙon wa Allah an yasta'milana li khidmati dinihi. Allah ya aiki da mu, mu yi wa addinin sa ne hidima. Saboda ai yi wa addinin Allah hidima ai shine kololuwar abin da Allah zai baka ai. Ana fatan mun gane. Saboda haka shi yasa Allah ya ce wa annaba da waɗanda suke kan tafarkin su, ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Da abin da Allah ya saka a rayuwa, ko neman kuɗi, ko neman arziki, ko shugabanci, ko menene, abu ne mai kyau, amma zai fi kyau ne idan ka juyar da abin ta yadda kake iya yi wa addinin Allah hidima da shi. Kuna gane Hausa? Amma idan ya zamto kawai kana yin abin ne dan abin, to an sha ka an baro ka, ba za ka samu riba wannan abin ba. Saboda haka a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, ko me ka kai a aikin gwamnati, wallahi za ka iya samun ladan wannan aikin naka, bayan kuma 'yan nerorinka su ma suna ɗaya ladan naka. Idan ka mai da aikinka hidima ga addininka, kuma ka mai da abin da ka samu abin da za ka taimaki 'yan uwanka da maƙotanka da masu rauni, sai ga ka samu duniya ka samu lahira. Amma mafi girman al'amari shine Allah ya aiki da kai akan tafarkinsa. Allah ya sa mu cikin wanda zai da su. Wa an yashraha sudurana li ta'atihi, sannan Allah ya yalwaci zuciyarmu ta zama mai yi masa da'a. Shi yasa Allah ya ce man yuridullahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Saboda shi sharhu sadr shine kamar ka ce a matakin da ake tsaftace zuciya ta karɓi imani, shine sharhu sadr. Tsari ne na wanke zuciya ta karɓi me? Ta karɓi imani. Shine Allah ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqada dhahrak. Ana ganewa? Shi yasa ai za ga a tafsiri wasu malamai ana kawo yadda aka tsaga zuciyar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka cire wani Gudaji na jini baki, aka ce wani rabon me? Rabon shaidan ne. Wanda shine alam nashrah laka sadrak din. Saboda ita zuciya tana da hali biyu. Hali na farko shine hali na yanci, hali na biyu shine hali na bauta. Kuna gane Hausa? Halin zuciya na yanci shine zuciyar da bata san kowa a mazaunin abin bauta ba sai Allah. To wannan ita ce yantacciyar zuciya. Yalwatar abin da ke cikinta ya zamto ka ardi samawati wal ard, kamar yalwar sammai da ƙasai. Shi yasa duk girman abu, duk faɗin abu, idan ya zo ba zai girgiza ta ba, saboda ta san Allah shi yake riƙe da komai, shi kuma Allah ya fi ƙarfin komai. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, Allahu akbaru kabira. Saboda haka duk girman abu ba zai razana ta ba. Shine Allah ya ce alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Me suka ce? Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saboda haka a lokacin da ake gaya musu abu dan su tashi hankalinsu, sai abin ya zama abin da za su kwantar da mi hankalinsu, saboda zukatansu menene? ‘Yantacciyar zuciya ce. Ita ce zuciyar da take bautawa Allah ita kaɗai. To wannan ita ce ‘yantacciyar zuciya, kuma ita ce rayayya. Kamar yadda Allah ya ce aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Saboda haka wannan ita ce rayayyar zuciya. To ita wannan kenan. To ita ce ta samu sharhu sadr. Akwai kuma wato zuciyar da take bautacciyar zuciya, ita ce zuciyar da ta rayu ta yi da wurin Allah. Ina fatan mun gane. To saboda haka ita wannan zuciyar ita ce zuciyar da ta zamto a cikin bauta da kunci da damuwa. Ina fatan mun gane. Allah ya ce man arada an zikiri fa ina lahu ma'ishatan danka. Kaga ma'ishatan danka ba wai ita ce ma'ishatan sa'aba ba, abu biyu. An gane? Ma'ishatan dankan tana cikin zuciya, ita kuma ma'ishatan sa'aba wannan tana cikin rayuwa. Saboda haka sosai ka iya ganin mutum da kyakkyawan shiga, da kyakkyawan gida, da kyakkyawan muhalli, da kuma sutura sabuwa, amma da wannan suturar tasa ba iya jikinsa ya rufe ba, ya rufe damuwa, ya rufe kunci, ya rufe baƙin ciki, ya rufe tsoro, ya rufe firgici. Kai duk ba za ka gani ba, saboda wannan ƙila-ƙilar rigar shi ne yake ɗaukan maka hankali. Saboda mi? Zuciyarsa tara ta yi da mi? Da wani Allah. So shi kuma akwai wanda za a gan shi ba wannan sifar ba, amma zuciyarsa da yalwa, zuciyarsa akwai fasaha, saboda zuciya ce wacce tara ta yi da Allah. To saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya ‘yanta zuciyarsa, ta yadda zai kasance zuciyarka ta sami ‘yanci, ta sami yalwa. Duk yanayin yadda wani rayuwa za ta juya, za ga a ƙarshe Allah ba zai rasa ka madosa ba, Allah ba zai rasa ka mariƙa ba. Saboda a ƙarshen lamari kowa ga Allah zai mi, summa ila rabbikum turja'un. Allah ya datar da mu. To malam ya ce muna roƙon Allah ya yalwata ƙirjinmu su koma zuwa ga yi masa da'a. Wa an yuwaffiqana, sannan Allah ya datar da mu limar datihi, ga ababan yardarsa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ma'ana malam ya cike da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, ya ce al-faqiru ila Allah Wahid bin Abdussalam Bali shine wanda ya wallafa wannan littafi. Ai an ji wannan muqaddimar. Nan da malam ya ce wa an yuwaffiqana limardatihi, Allah ya datar da mu da yi masa yarda. Ana roƙon Allah abubuwa da yawa, amma mafi yawan mutane suna roƙon Allah abin da ko da ba su roƙe shi ba da wahala ya hana su. Kuna gana wasu? Saboda haka na'am, za ka iya roƙon Allah abinci, abu ne mai kyau ka ce Allah ya ciyar da mu, Allah ya shayar da mu, Allah ya mana sutura. Wannan da abu ne nawa za ka iya roƙa, kuma babu wanda ya hana ka ka roƙa, balma an sa ka ka roƙa. To amma wannan abu ne wanda ko da baka roƙi Allah ba, Allah zai baka.
Domin shi ne ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Kuma akwai waɗanda ba su ma san Allah ba, kuma yana ba su wannan abu, ballatana ma su roƙe shi. Shi yasa hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada asbara ala adan yasma'uhu min Allah. Babu wanda ya kai Allah haƙuri, domin Allah ne yake ji ana cutar da shi kuma ya ƙyale mutane. Ya ce yad'una lahu waladan, ka samu mutane suna cewa Allah yana da ɗa, kamar Yahudu da Nasara, wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Ina fatan mun gane, tare da shirkar tasu, tare da yi masa saban, amma yarzuquhum yana ne yana ba su arziki. Kaji abin da ya faɗa, arziki na 'ya'ya, na kuɗi, na noma su yi shuka kaga yabanya ko ina shar, na gidaje kyawawa, na tituna masu kyau, na ruwa, na wuta, game da muke gani a garuruwansu. Wa yu'afihim, kuma ya ba su lafiya. Lafiya ɓangare biyu, ya ba su lafiya a jikinsu ɗin ka gansu zanzan babu abin da yake damunsu. Wa yu'afihim, kuma ya ba su damar in cuta ta same su su warke, bal ma su ƙirƙiri maganin da zai warkar da su. Ba an yi a corona ba. Corona likitocin Saudiya ne suka gano maganin corona? Ba an yi a Ebola ba, likitocin Misira ne suka gano maganin Ebola. So da haka za ga cututtukan da yawa da ake magana da su a duniya da magungunan wasu ne waɗanda suke wa Allah shirka suke mi? Suke samar da su, suke wannan. Kaga wannan yana cikin wa yu'afihim. To amma akwai abin da yafi komai muhimmanci ka roƙi Allah. Shine ka roƙi Allah damar ka bautata masa. Wallahi wannan shi yafi komai muhimmanci. Domin a cikin mutane ba kowa ne yake rayuwa a cikin wannan ni'imar ba, kuma ba kowa ne ya samu kansa a cikin wannan aljannar ba. Ita ce aljannar bautar Allah. Yawan mutane ba sa cikinta. To kaga wannan abin da ya zama scarcity, ya zama yayi ƙaranci. To shi ya kamata ka mai da hankali ka furoƙa Allah ya baka shi imani da ɗa'a da kuma ƙoƙarin kaucewa zunubai da cin haramun da cin mutuncin mutane da gulma da ƙagi da zalunci. Wa'annan shi ya kamata kullum ka dinga ɗaga hannu kana roƙon Allah kada ya baka ikon aikata irin wa'annan munanan aiki. Amma wa'annan abubuwa na rayuwa wanda daman kullum ana ciki, Allah zai baka. Saboda haka ina kwaɗaitar da mu duka mu roƙi duka biyun. Amma fa da yawan mutane na gaya muku ɗayan suke ni, ɗayan suke roƙo. Yanzu da wahala ka samu mutumin da ya taɓa yin addu'a ya ce ya Allah ina roƙonka da mafi tsarkin zuciyata, Allah ka taimake ni na dinga ƙiyamar laili. Ko? Ko kuma ka ga mutumin da ya yi ka gan shi yana sadaka, ka tambaye shi malam wata musiba ce ta afka maka, ya ce a'a. Me abin sadaka? Ka ce kana yin sadaka ne saboda Allah ya baka ƙwarin gwiwar da zaka dinga yin sauka duk bayan kwana 10. Shine dalili kawai. Amma mutane ba sa yin sadaka sai musiba ta me ta same su, sai mutum ya fara cewa to a ɗauko can a ɗauko. Amma wane ne zai yi sadaka saboda Allah ya bashi damar bin sa? Kuma wallahi ana yi. Ka je ka gwada ka gani, mujarrabi ne. Ina fatan mun gane. Ka samu wani ke bashi sadaka da niyyar Allah ya yadda ya aminta ka zama nasa. Wallahi malam zaka ga alkhairin zaka samu. Saboda haka duk wani nauyin da ake ji na zuciya in za a tashi a ibada ga wasu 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 shedanu, wallahi ba za ka ji su ba. Sai ka ji duk zaren da ake rirriƙe zuciyarka da wasu wasi da shakku da bara'in wannan bara'in kallo wancan, wallahi sai ka ji ka ka'yantu. To shine sai ka ga cewa duniya ta samu, lahira ne ta samu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Amma fa na ga muku ku gwada, ba wai ka ji ba ka me ka aikata. Malam ya ce kitabu tahara, za mu shiga littafi. Yace littafin tsarki, babu fadlil wudu'i, babin da yake magana akan falalar me, falalar alola. Daman aka ce tahara dukkanin mun sani Ɗahara tana da sifa guda biyu shahararru. Haka ne? Akwai ɗahara ta waje, akwai ɗahara ta ciki, akwai ɗaharatul zahir, akwai ɗaharatul baɗin. Ɗahara ta waje shine duk abin da yake najasa ko duk abin da yake datti ko duk abin da yake ƙazanta. Wannan abubuwa ne guda uku mabambanta fa. Akwai najasa, akwai datti, akwai kuma me? Ba abu ɗaya ba ne ba, abu uku ne. Najasa shine abin da a harshe na shari'a ba zai yi maka ibada ba har sai ka kawar da shi, kamar fitsari da dangoginsu, kuma bai halatta ka ci shi ko ka sha shi ba ko ka sayar da shi ko ka zauna a kansa ba. Wannan shine sai a shari'a kira shi me? Najasa. Akwai kuma datti. Shi kuma datti rayuwa ce, ci gaba da zaman ka mai rai shi yake sa ka yi datti. Kuna gane Hausa? Yanzu ni zan yi datti ne saboda ina da rai, saboda haka in ni kwana ɗaya dole sai na yi wanka. Wannan abin da zan fitar daga jikina sunansa me? Datti. Muhalli da muke rayuwa yana yin datti ne saboda muna rayuwa. Saboda haka wancan ya sha fiye wata yayar, wancan ya sha wannan yayar, alamu ne na ne muna rayuwa, ragowar abinci, ragowar kaza. Saboda haka duk inda ka ga mutane za ka ga datti, duk inda ka ga mutane za ka ga shara. Saboda haka yawan sharar garinku yawan mutanen garinku. To wannan ana kiransa me? Datti. Sannan kuma akwai ƙazanta. Ita kuma ƙazanta shine abin da a harshe na shari'a ba najasa ba ne ba. Sannan shi ba ci gaba da rayuwa ne yake sa wanda ka yi shi ba, wani abu ne hadis, faruwa yake kawai katsam zai faru, kamar majina, kamar yawu. Yanzu wa'annan ai ba najasa ba ne, amma menene? Ƙazanta ne. To wannan abu guda uku su ne abin da ake kira taharatu zahir, tsarki na me? Na zahiri. To yana da muhimmanci shi ma, saboda akwai abin da ibada ne, akwai abin da al'ada ne, akwai kuma abin da tsafta ne. To akwai kuma tsahara ta ina? Ta baɗi ne. Ita ma tana da kashi uku. Akwai taharatul mi? Taharatul qulub, akwai taharatul adhan, akwai kuma taharatul nufus, ko kace taharatul afkar. Ina fatan mun gane. Akwai tsarki na zuciya, shine imani. Wanda ba shi da imani ba shi da tsarkin me? Zuciya. Zuciyarsa shara ce da bololi a ciki. Ina fatan mun gane. Akwai kuma taharatul azhan, tsarki na me? Na ƙwaƙwalwa. Tsarkin ƙwaƙwalwa, ita kanta ƙwaƙwalwa akwai tsarkinta. Shi tsarkin ƙwaƙwalwa wato shine usul, tushen tarbiyya da aka yi wa mutum tun matakin farko. To wannan suna yin tasiri a gaba ɗayan rayuwarsa. Idan tushen da aka yi masa tarbiyya akwai najasa da datti, to sai mutum shi ma ƙwaƙwalwarsa ta zamto akwai najasa ne? Yanzu wanda ya tashi cikin al'ummar Turawa, to yawanci tunanin da ƙwaƙwalwarsa akwai datti, saboda su suna rayuwa ne a tsarin individualism. Kowa ya ji da me? Kowa ya ji da kansa. Saboda haka shi yasa suke da tsarin capitalism. Jari ne? Jari hujja. Saboda haka ba za ka yi rai ba sai kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi to kai da sharar gidanku ba sai a kasa ganewa ya fi me? Shi ita za a kwashe ko kai za a kwashe. Ina fatan mun gane. Saboda haka shi yasa rayuwarsu babu imani. Sai ga mutum a babban gida, bature fa, babban gida na alfarma da iyalansa da matansa. Za ka tarar da uwa da ta durƙusa ta haife shi ta zama homeless, tana bakin titi tana rayuwa, ba abin da yake ji a kansa, saboda babu tsahara na ƙwaƙwalwa. Akwai kuma tsahara ta uku, ita ce tsaharatul afkar, shine tunani. Kun san ƙwaƙwalwa daban, tunani daban ko?
Shine tunaninka ya zamto shi ma akwai me, akwai tsarki a cikinsa. Shi ne yayi, shi ne salon tafiyar da rayuwarka. Ina fatan mun gane. To yawanci mutane za ga cewa a tunaninsu a nan arzikinsu yake. Da yawan mutane arzikinsu yana cikin me? Yana cikin tunaninsu. Kuma da yawan mutane za ka samu talaucinsu yana cikin me? Yana cikin tunaninsu. Akwai mutane da yawa a yanzu haka da suke rayuwa a duniya, amma Allah bai yi su talakawa ba. Tunaninsu ne ya mayar da su me? Talakawa. Wannan babban karatu ne fa. Ina fatan mun gane. Ai yes, babban karatu ne. Eh, na sai yana buƙatar sharhi da dogon bayani. Amma a dunkule ku fahimci wannan gabar. In an samu dama lokacin ayi sharhinta. Amma da yawan mutane wallahi suna nan suna rayuwa a dukufe a dukufe cikin talauci, amma wallahi Allah bai yi su talakawa. Ta yaya za ka gane haka? Shine wani da ya bar gurin ya tafi Lagos, ya tafi wani sai ya tafi ina, sai ya gan shi ya dawo da me? Da arzikinsa. Ba haka ba ne? Wani da ka je ka yi masa sayin mindset ɗinsa, ka yi masa nasiha, ka nuna masa ya bar wancan, ya bar wannan, ya dawo wannan, ka saita shi. Da ka ba shi shekara ɗaya sai ga ya fara me? Ya fara murmurewa. Ashe ba da talauci Allah ya mi ba. Saboda kun san abin da yake muhimmi, duk abin da baka nema ba a wajen Allah, baka bi ƙa'idojin rayuwar da ake samunsa ba, to in ka ce Allah ya hana ka, kai masa ƙarya. Ina fatan mun gane. Yes, kai wa Allah ƙarya. To a yanzu zaka iya samun mutane da yawa waɗanda a cikin hanyoyi da ake bi 100 da Allah ya rubuta ana arziki, mutum ko guda 50 bai taɓa jarrabawa, amma sai ya zauna ya ce ai Allah ya yi shi, shi menene? Talaka ne. Kuma ƙarya yi wa Allah. Domin hanyoyin da Allah ya ce guda 100 ne, to in 100n ne sai ka je ka yi su, ka jarraba su gaba ɗaya, ka ga babu ci, to sai ka dawo sai ka ce mana Allah ya yame ya hana ka ko bai baka ba. Saboda duk hanyar da ya ce ana samu ka bi me baka samu ba. Amma bawan Allah ka jarraba harka 10 ta ƙi ɓillewa, sai kuma ka da ka zauna a unguwa sai ka ce wai kai an sa maka hannu. Ka sa wa kanka hannu ne. Ina fatan mun gane, kai ka sa wa kanka hannu. Haka nan a harka ta ilimi, za a ga cewa in akwai nau'in ilimi a duniya ya fi 100, wanne ne ka nema ka ga har yau Allah bai maka buɗe a cikinsa ba, da za ka zauna har yanzu a mazauninka na jahili? Saboda haka mu gaya wa kanmu gaskiya. Har yau ana zuwa garinmu a yi kuɗi, har yau ana zuwa ƙasarmu a me? A yi kuɗi. Amma za ga 'yan garin da 'yan ƙasar su kuma da yawa sai gansu a rayuwar me? Tunaninsu. Saboda haka in suka yi aiki, suka tsabtace tunaninsu, suka kalli rayuwa da zahirinta, suka kalli ƙa'idojin da Allah ya shimfiɗa wanda sunnarsa ne ba zai canza ta ba, ko kai mumuni ne ko kafiri sai ka bi, to za ga mutane za su fita daga halin da suka samu kai. Allah ya taimake mu. To kun ji nau'in na ɗahara ko? To sai malam ya ce babu fadlil wudu'i, babin da yake magana akan falalar me? Alola. Sai malam ya ce alwudu'u, ita alola, ya ce alamatul muslimina yawmal qiyama, alama ce da ake gane musulmai da ita a ranar tsayuwa, ranar alƙiyama kenan. Fa fi sahihain an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu, annabi ya ce, Abu Hurairah ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kun san wani daga cikin khasa'isu sahaba, su sahabbai suna da khususiya, wani abu da Allah ya ba su. Daga ciki shine su addinin su kai tsaye ne. Kuna gane Hausa? Yawa, saboda gwargwadon yadda abu ya bi ta wannan, ya bi ta wannan, to gwargwadon yadda zai gurɓace ko? Yanzu ko ruwa ne daga mazubinsa aka zuba maka a kofi ya fi me, amma in ya bi ta wannan, ya bi ta nan, ya bi ta nan, ya bi ta nan, sai ga yana taɗa me burtati da abubuwa. To su sahabbai addinin su kai tsaye ne, Allah manzan Allah shikenan, sai kuma su.
To wannan khususiya ne, shi yasa sai ka ji mutum ya ce ma sami'tu nabiyya. Me ma'anar sami'tu nabiyya? Yadda kake jin sauti na ɗin nan haka, to shi haka sahabi ya ji sauti da lafazi da harafi na maganar manzon Allah. Wannan ba falala ba ce? Kuma yana da imani fiye da wannan magana, kuma a gaban manzon Allah. Yau ka hararo wace irin ni'ima wannan mutumi ya samu. Ga ka a gaban manzon Allah yana faɗa imani, ka shiru kana ji. Ita ma wata aljannar duniya ce ko? Kuma haka ne. Annabi ya faɗa hadisi ya ce ma baina qabari ko wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ya ce tsakanin kabarina da mimbarina, annabi ya ce wani dausayi ne daga dausayin aljanna. Shine majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman suka ce abin da ake nufi shine shi majalisin, to ranar alkiyama za a ɗauke shi can tarkas, shi gurin shi ma ya samu alfarma, za a sa shi a ina? Aljanna. Wasu kuma suka ce a abin da ake nufi shine ahwalul janna, wato irin yanayin da ake shiga na aljanna, na kwanciyar hankali, na nutsuwa, na yalwatacciyar zuciya. To duk wanda ya zauna a wannan gurin to zai ji irin wannan yanayin, irin yadda ɗan aljanna zai ji a ciki. Kuma wannan abu mujarrabi ne. Duk wanda ya je Madina ya je irin wannan gurin zai ga maka irin wannan abin. An ji? To ana mai ishara lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Sai Allah ya kai mu ƙarshen wani watan insha Allah rabbi za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda na faɗa daidai daga Allah ne, Allah ya ba ladan da ni da ku baki ɗaya. Abinda na kuskure daga gare ni da kuma ƙarancin sani, Allah ya fi min da ni da ku baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.